الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 8 ga watan Sha'ban a shekara ta 1445, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna daga masallacin Ihya'us Sunna wanda ke Gwammaja a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 9. Makon da ya gabata mun kai ƙarshen matashiyar da Shehu ya kira ta da min athari sahaba fi ittiba'i sunnah. Da haka za mu tashi matashiya ta gaba. Shehu ya ce min athari tabi'ina fi ittiba'i sunnah. Yana daga cikin maganganu na tabi'ai, ‘ya'yan sahabbai da almajiransu, maganganunsu akan yin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu ya ce wa qala Uwaisul Qarni fi wasiyati. Uwaisul Qarni ya faɗa cikin wasiyarsa. Shi Uwaisu, kamar yadda muka sani, ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ishara da bayyanarsa. Shi yana daga cikin mutanen da ake kira da al-mukhdaram. Al-mukhdaram shine mutumin da ya zamani da annabi amma ba su haɗu ba. Shi sahabi wanda ya yi zamani da annabi kuma suka haɗu, kuma ya musulunta kuma ya mutu akan musulunci, shine sahabi. Amma shi mukhdaram wanda ya zamani da annabi ba su haɗu ba amma ya musulunta kuma ya mutu akan musulunci. To Uwaisu yana daga cikinsu. Mutumin ƙasar Yaman ne, a wani waje da ake kira da Qarn ko Adan. Annabi ya gaya wa Sayyidina Umar cewa wannan mutumin zai zo, kuma ya ba wa Sayyidina Umar riga, ya ce in ya zo ka bashi, ka ce ina gaishe shi. Ya ce mutumin kirki ne, yana cikin waɗanda in suka roƙi Allah yana amsawa. Da haka lallai in kuka haɗu da shi ka dage ya yi maka addu'a. To lokacin da Sayyidina Umar ya zama khalifa, hajjin farko da aka yi a lokacin Umar, Umar ya tafi neman wannan bawan Allah Uwaisu, wanda Bahaushe yake cewa Awaisu. Ya tambaye shi cikin mutanen Yaman cewa akwai wani a cikin ku mai suna wane? Sai suka ce babu. Saboda a zahiri ɗin shi bai shigo cikin tawagar mutane yadda za a san shi ba. Ya zo aikin haji ne amma a raɓe, domin su mutanen da, musamman Larabawa ma'abuta dabbobi, duk inda za su tafi suna tafiya ne da dabbobinsu. To ko aikin haji za su je, in suka kaɗa dabbobin, sukan samu wani wanda shi yake kulan musu da dabbobin. Idan an je ana cikin aikin haji, shi kuma yana can yana kulan musu da dabbobinsu. To shi Uwaisu akan a haka ya zo, ya biyo ayarin mutanen Yaman ne amma ya nemi musu kiwon dabbobi saboda gajiyawa da kasawa. To da haka su sauran mutanen Yaman ba su ma lura da shi ba, ba su ba shi muhimmanci ba, ba su wani ba shi kulawa ba. Shi yasa da aka tambaye su a cikin su akwai mai suna kaza, sai suka ce babu. To amma can daga baya daga cikin su sai suka ce a'a, ai ko akwai wani wanda muka zo da shi ya nemi mana kiwon raƙuma, ko shi ne a je a tambaya. To aka je aka tambaye shi ya sunanka, sai ya faɗa, sai aka ji sunan yayi daidai da wanda Sayyidina Umar yake nema. Sai aka ce to ka zo, halifa yana neman ka. Sai aka kawo shi gaban Sayyidina Umar. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kamannin da ya faɗa ya ce na farko ga sunansa, sunansa Uwaisu, sannan daga Yaman, sannan daga Qarn, sannan daga Adan. Annabi ya ba da cikakken address ɗinsa. Sannan ya ce ya buɗe maka bayansa, ya taɓa yin cutar albaras, wasu in ƙuraje da mutum yake yi na alamar cutar kuturta ta kama shi.
Wanda daga nan ake fara magani tun kafin ta kai ga kama 'yan yatsu. Ya ce to ya taɓa yin wannan larurar amma ta warke, abin da ya saura kawai bai wuce kewayen silai ba ko sisi ko dirhami. Da haka wannan yana daga cikin alamomin da Annabi ya ce in aka duba a jikinsa za a gani. Sayyidina Umar ya ce to tuɓa rigarka, ya tuɓe ya duba kuma sai ya ga wannan taban na yayi cutar albaras ya ta warke, saura ɗan zagayen da bai wuce faɗin sisi ko silai ko dirhami ba. To sai Sayyidina Umar ya ɗauki riga ya bashi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka, kuma yana gaishe ka, kuma ya ce kai mun addu'a. To shi Uwaisu ya samu wannan darajar ne sakamakon mahaifiyarsa. Shi mutum ne mai hidima ga mahaifiyarsa. Shi kaɗai ta haifa, kuma Allah ya mata tsawon rai ta tsufa. Shi yake mata komai, shi yake mata wanka, shi yake mata tsarki, shi yake dafa mata abinci, shi yake mata komai. Wannan hidimar ga mahaifiyarsa ita ta hana ya zo ya ga Annabi. Amma tare da haka shi kuma Allah ya sanar da annabin shi, wanda wannan yake nuna maka muhimmanci da darajar iyaye. Kuma mutumin da ga mahaifiyarsa ya tsaya yi mata hidima bai je ya ga Annabi ba, bai yi laifi ba. To amma yau zaka ga wasu shehunnai suna nuna wa mabiyansu su bar annabin su bi shehunnai, su bar iyaye su bi shehunnai. Har a Kano akwai mawakin da ya waƙa "Shehu kafu uwata kafu ubana". Wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. A duniya wanda ya fi uwarka ya fi ubanka shine manzon Allah. Shine ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. To amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yadda ba ka tozartar da biyayya ga iyayenka dan zuwa ganin sa. Uwaisu yayi ƙoƙarin ya kiwa Sayyidina Umar addu'a, saboda tabbas duk da wannan darajar da Uwaisu yake da ita cewa in yi addu'a Allah yana karɓa, amma bai kai Umar daraja ba, dan shi bai zama sahabi ba. Shi kuwa in an ce mutum sahabi ne to fa yafi ka, annaba ne kawai suke fin sahabbai. Ba wata ibada da za ka yi ka zama sahabi bare ka kamo shi, saboda yadda annabta take zaɓin Allah, sahabbantaka ma zaɓin Allah ce. Shi yasa ba wani aiki mutum yake yi Allah ya mai da shi annabi ba, zaɓe ne kawai. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Da haka ba maganar wani aiki, zaɓi ne kawai na Allah. To haka Allah yake zaɓar wa annabawa sahabbai. Da haka Uwaisu ya ce da Sayyidina Umar, ya zan maka addu'a, kai fa ka ga annabi, kai fa ɗan aljanna ne, kai fa ka je Badar, kai fa kai fa kai fa, ya ta faɗar darajojin Umar. Umar ya ce din naji, amma dai annabi ya ce kar in barka sai kai min addu'a. Da haka Uwaisu yayi wa Umar addu'a. To tun daga nan mutanen da suka zo da Uwaisu da ba su ɗauke shi mutum ba, ba su ɗauke shi da daraja ba. Amma ana komawa gida sai aka koma girmama shi, aka koma mutunta shi. Sayyidina Umar ya so ya rubuta masa wasiƙa zuwa ga gwamnansa na Yaman. Yace in ya zo baƙona ne, duk abin da yake so kai masa. Sai ya ki, ya ce a'a, baya so, a bar shi haka. To a ƙarshe abin da malaman tarihi suke cewa ba a san mutuwarsa ba, ba a ga gawarsa ba. Tunda ya ga mutane za su fitine shi, yanzu an gano darajarsa, kila za a fara zuwa neman addu'a, kila za a sai ya ɓace, sai ya shiga daji ya ci gaba da bautar Allah. Aka ce ana zaton a can ya mutu, Allah kuma ya san yadda ya daga wasa. To wannan Uwaisul Qarni, wanda wasu daga cikin malamai suna cewa shine sayyidut tabi'in, shugaban tabi'ai. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da khairut tabi'in, mafi alherin tabi'ai. To shi yasa Shehu a nan da zai fara magana akan tabi'ai sai ya fara da shi, saboda shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya a gare shi kan cewa shine khairut tabi'ina, mafi alherin tabi'ai. Daka Uwaisu ya faɗa li Haram ibn Hayyan rahimahullah, ga Haramu dan Hayyan, Allah ya ji kansu da rahama. Yace iyyaka an tufariqal jama'a, a hirɗinka kar ka fita daga cikin jama'a. Mun faɗa in aka ce jama'a shine sahabban Annabi. Shi yasa ake cewa Ahlus sunna wal jama'a, ma'abuta riko da sunnar Annabi da kuma riko da sahabbansa. Sahabban su ne jama'a. To da haka Uwaisu ya ce a hirɗinka kada ka rabu da jama'a, ma'ana sahabbai, ya'ani jama'ata Ittiba'is sunna, yana nufin jama'ar masu bin sunnar Annabi, wajtinabil biɗa, da kuma nisantar bid'o'i. Fatufariqa dinak, Uwaisu ya ce in ka rabu da sahabbai to zaka rabu da addininka, wa anta la tash'uru, alhalin ma baka sani ba. Fatadkhulan nara yawmal qiyamati fi awwali man dakhal, kuma a ƙarshe a lahira zaka shiga wuta cikin farko farkon wanda za a sa. To mu lura da wannan magana, Shehu Dan Fodiyo ya kawo ta ne dan yayi imani da ita, dan wannan ita ce aqidar Shehu Dan Fodiyo. Rabuwa da sahabbai kafirci ne, rabuwa da sahabbai yana iya sabauta mutum ya shiga wuta, kuma wannan daidai ne, Qur'ani ya tabbatar. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda yake sabawa annabi bayan shari'a ta bayyana, hujjoji da dalilai da suke nuna cewa dole abu annabi sallallahu alaihi wasallama, dole a yi riko da sunnarsa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma yake bin tafarkin da ba na mu'minai ba. Su waye mu'minai? Sahabbai. Domin lokacin da ayat ta sauka su ne mu'minan, da su ake. Duk wanda ba su ba a wannan lokacin yanzu suna ya ci, amma su ne asalin masu suna. To da haka wannan aƙida ce da Qur'ani ya tabbatar da ita, Shehu ya tabbatar da ita. To abin mamaki shine in muka kalli waƙi ummu yau, abin da ke faruwa yau da gobe, za ku ga waɗanda suke zagin sahabbai kuma suna jingina kansu ga Shehu Dan Fodiyo. Hatta za ka ga 'yan Shi'a makarantunsu ma fodiya fodiya suke sa, fodiya wai jingina zuwa ga Shehu Dan Fodiyo. To wanda bai karanta maganganun Shehu ba da littattafan Shehu ba, sai ɗauka da gasken Shehu akan turba shi'anci ya rayu, wanda ƙarya ne. Sun danganta ne zuwa ga Shehu dan neman me? Dan neman ɗaukaka. Domin duk wanda Allah ya masa ɗaukaka to kowa yakan zo ya rabu da shi dan shi ma yi me? Ya samu. Wa kullun yadda'i wasalan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi zaka. Kowa zai ce shi na Laila ne, amma Laila ta san nata. Kuma kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin albarkar da Allah ya wa Shehu Dan Fodiyo, zaka ga dukkanin ma'abuta aqidu kowa sai ya ce Shehu nasa ne. Ƙadirawa sun ce Shehu ba ƙadire ne, Tijjanawa ma ba sa zagin Shehu, suna ganin Shehu nasu ne. Mu kuma Ahlus sunna mun ce Shehu namu ne, hujjan mu ga Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Amma babu wani littafi da Shehu yayi akan wata ɗariƙar sufanci yana mai goyon bayanta, yana mai tabbatar da ita, babu. To haka nan 'yan Shi'a suna cewa Shehu nasu ne. To kaga littattafan Shehu su za su tabbatar da cewa Shehu na waye. Bahaushe hikimar zance ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. Da haka nagartar Shehu ce ta sa Allah ya masa wannan albarka, kowa sai ya so ya jingina gare shi. Kamar yadda muka faɗa tun a shimfiɗar littafi, Annabi Ibrahim cikin annabawa shi Allah ya wannan albarka. Yahudawa su ce Ibrahim nasu ne, Nasara ma su ce nasu ne, mu ma musulmi namu ne. Allah kuma ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. To kaga ko dan wannan ya isa mutum yayi ƙoƙari ya zama na ƙwarai, dan kowa ya sha'awarka, kowa ya so ya zama naka, kowa ya jingina da kai. Amma idan ka zama mutumin banza, nakan ne ma suke kinka. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ya faɗa. Umar dan Abdul Aziz shine dai Umar ibn Marwan ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya. Mahaifiyar Umar dan Abdul Aziz jikar Sayyidina Umar ce. Ita ake kira da Ummu Asim bintu Asim ibn Umar ibn Al-Khattab. Umar dan Abdul Aziz an haife shi hijira Annabi tana da shekara 63, kuma wannan shekara a ita ce Nana Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rasu. Umar dan Abdul Aziz ya rasu hijira tana da shekara 101, kuma a lokacin yana ɗan shekara, lokacin da Maimuna ta rasu, Umar dan Abdul Aziz yana ɗan wata 39. Ibn Sa'ad ya faɗa a cikin littafinsa na Tabaqat. Umar ibn Abdul Aziz yana cikin halifofin Banu Umayya. Sannan kuma yana daga cikin mutane waɗanda ake yaba musu ta fuskar kwatanta adalci. Imam Suyuti a cikin littafin Tarihul Khulafa Ya kawo shi a matsayin halifa na biyar, sukan ce da shi al-khalifatul khamis, tare da cewa halifofin manzon Allah huɗu ne. To amma nagartar Umar dan Abdul Aziz har ta kai ana kwatanta shi da shi da sahabbai, duk da ba sahabi ba ne ba. To da haka Umar ibn Abdul Aziz yana faɗa ya ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sunana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta sunnoni. An gane ko? Wa wulatul umuri ba'dahu sunanan, sannan shugabannin al'umma bayansa su ma sun sunnanta sunnoni. Al'akhdhu biha, ruƙo da wannan sunnoni. Wulatul umuri a nan yana nufin Abubakar, Umar, Uthman, Ali, yana nufin halifofi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu tambari na cewa su ma aikin su sunna ce. A hadisin Irbad ibn Sariya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Da haka duk wanda ya zo dan Sayyidina Ali yayi abu ya ce maka ai wannan ba annabi ne ba, to jahili ne. Ko da ba annabi ne ba, annabi ya ce abin da Ali yayi sunna ne, abin da Abubakar yayi sunna ne, abin da Umar yayi sunna ne, abin da Uthman ma yayi sunna ne. Domin sau da dama za ku ji masu ƙirƙirar salati wanda ake ta rigima da su da salatul fati, sai su ce ai Sayyidina Ali ma yayi salati. Sai ka ce to ai Sayyidina Ali yana cikin khulafa'ur rashidun, shi aikinsa sunna ne. Shi kuma Muhammad al-Bakri da ya salatul fati, shi ma khulafa'ur rashidun ne, shi ma aikin nasa sunna ne. Kuma Ali ba caye wahayin salatin aka yi masa ba, shi yayi nasa ne. Amma shi Bukari fa caye wahayi aka yi masa, mala'ika ne ya zo masa da takarda haske. Kuma Ali da yayi salatin sa, kun taɓa jin ya bar na annabi yana yin nasa? Na annabi yake yi. Amma ku fa ca kuke yi a bar na annabin aina ku, nakun ma yafi na annabin. Ai akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa, shattana baina musharriqin wa mugharrib. To da haka Umar dan Abdul Aziz ya ce halifofin annabi bayan sa su ma sun yi sunnoni. Al-akhdhu biha, ruƙo da sunnar annabi da sunnar halifofinsa shiryayyu kamar yadda ya ce ayi, tasdiqun bi kitabillahi, gaskata littafin Allah ne, wasti'malul li da'atillahi, kuma bin umarnin Allah ne da yi masa da'a, wa quwwatun ala dinillahi, kuma ƙarfi ne bisa ga addinin Allah. Laysa li ahadin taghyiruha, sunnar annabi da sunnar halifofinsa ba wani malami da ya isa ya canja, wala tabdiluha, ko ya musanya. An gane ko? Walan nazru fi ra'ayi man khalafaha, kuma ba ka da dama ka bi wani ra'ayi ka batta. A ce ga wani malami ya ce kaza, ga annabi ya ce kaza, wai kuma ka ce kana tantama. Wannan banda taɓewa da asara, ai akwai abin da kwata-kwata ba a ma zancen tantama a kansa, sai dai idan mutum yana da shakka game da imaninsa. Da haka in an ce annabi ya ce, magana ta ƙare. In an ce sahabbai sun ce, magana ta ƙare. Ba a gwada maganar su da maganar wani malami. An gane ko? Man iqtada biha muhtadin, duk wanda ya koyi da sunnar annabi da sunnar sahabbansa, wannan shine shiryayye. Wa man intasara biha mansurun, duk wanda ya nemi taimako ta hanyar dogaro da sunnar annabi da sunnar sahabbai, shi Allah zai taimaka. Wa man khalafaha, wanda ya saba wa sunnar annabi da sunnar sahabbai, wattaba'a ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba, wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai bashi da abin da ya jawa kansa, ya jibinta wa kansa. Wa aslahu jahannam, kuma zai shigar da shi wutar jahannama kamar yadda aya ta faɗa. Wa sa'at masiran, kuma makoma ta yi muni. Allah ya tsare mu. Yace wa kataba ba'du ummali Umar ibn Abdul Aziz ila Umar, wasu daga cikin ma'aikatan Umar dan Abdul Aziz sun rubuto masa wasiƙa zuwa gare shi, bihali baladihi, suna bashi labarin yadda garinsu yake, gwamna daga cikin gwamnoninsa kenan. Wa kathrati lususihi, da yadda barayi da sata ta yawa a garin, shi gwamnan na Umar ya rubuto mai. Sai ce hal ya akhudhukum bizzinna aw yahmilukum alal bayyina wa ma jarat bihi sunnah. Sai Umar ya tambayi ɗan aiken da suka kawo wasiƙar, shin shi gwamnan naku Yana kama ku da zargi ne wajen tabbatar muku da laifi, ko kuma yakan nemi hujja da dalilai? Wa ma jarat bihi sunna, kamar yadda sunna ta koyar. Fakataba ilaihi Umaru, sai suka bashi amsa, suka ce ai gashi gashi yadda ake musu, ai lallai yana yin aiki da sunna, yana rubuta, yana neman dalilai da shaidu kafin ya tabbatar da mai laifi laifi in an kawo masa. To sai Umar ya rubuta yana mai aika masa karo na biyu, ya ce khudhum bil bayyina, lallai ka rinka kama masu laifi ta hanyar bincike da kafa hujja da dalilai, wa ma jarat bihi sunna, da abin da sunna ta tanadar. Fa in lam yuslihuhumul haqqu, mutane in dai gaskiya bata gyara su ba, fala aslahahumullahu, kada Allah ya gyara su. Abin da yake nufi da gaskiya a nan sunna. Duk mutumin da sunna bata shiryar da shi ba, to wallahi duk wata hanya da yake bi yake tsammanin zai shirya, wallahi sai dai ya bata. Yanzu waɗanda suke bin abubuwa na son zuciya, musamman ma'abuta ɗariƙun sufanci, su suna ganin wannan wurididdikan na sufaye wai su za su gyara zuciya. Billahi allazi, in wuridin annabi bai gyara ka ba, duk wani wuridi da ka kama fanɗarewa za ka yi, ba zai gyara ka ba. Shi yasa a zikirin annabi kullun natsuwa ake ƙarawa, hankali ake ƙarawa, kamala take bayyana. Amma zikirin da ba na annabi ba, ka kula ka gani, idan mutum ya riƙa ya riƙa haukacewa yake. Aka ce ga zakiru, duk zakirin da ya riƙa ya cika zakiru, to zaka samu bai da cikakken hankali. Kaga wannan yake nuna maka waƙi'i ƙa'idar da Allah ya kafa, wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun ba annabi za ku shirya. Amma wallahi in dai ba shi kuka ba, to ku da shirya kun yi sallama, haihata haihata. To wannan shine abin da Umar ibn Abdul Aziz ya gaya wannan gwamna nasa. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Ash-Shafa bi ta'rifi huquqil Mustafa ta Al-Qadi Iyad, ta haƙiƙin Muhammad Amin Qurra. Min athari tabi'i tabi'in fi ittiba'i sunna, maganganun ƴaƴan tabi'ai su ne tabi'ut tabi'in, su kuma su ma dangane da biyayya ga sunnar annabi. Me hikimar Shehu na kawo maganar sahabbai, maganar tabi'ai, maganar tabi'ut tabi'in? Saboda annabi ya musu shaida. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duba liman ra'ani wa amana bi, duba liman ra'a man ra'ani wa amana bi. A wani hadisin ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamani shine zamanin da na rayu a ciki. To a nan ba zamanin ake magana ba, ma'abutan zamanin. Ita wannan al'umma wanda yafi kowa daraja a cikinta shine wanda ya rayu da annabi. To bayan su sai wanda suka biyo bayan su, wanda su ba su ga annabi ba amma sun ga wanda suka ga annabi. Bayan su sai wanda suka biyo bayan su, wanda su ba su ga annabi ba, ba su ga wanda ya ga annabi ba amma sun ga wanda ya ga wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine alqurunul mufaddala almashhudu laha bil khairiyya, zamanin da suka fi kowanne a cikin wannan al'umma, wanda manzala da kansa yawa ma'abuta zamanin shaida da cewa su ne mafi alkhairin al'umma. To kaga in dai aka ce magana sahabi ne ya faɗa, tabi'i ne ya faɗa, tabi'u tabi'i ne ya faɗa, to ai magana ta ƙare. To a wannan marhalar ta tabi'u tabi'in ko atba'u tabi'in, a nan ake samun Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa tabi'i ne, ya girmi Malik. Maliku kuma tabi'u tabi'i ne. Da Abu Hanifa da Malik dukkaninsu sun samu wannan albarkar. Amma Imamu Shafi'i bai samu wannan ba, Ahmad bai samu wannan ba, su duk ƴan baya ne. Shi yasa a cikin wannan matashiyar ta uku, cikin maganganun da Shehu zai kawo, akwai maganar Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra. Shehu ya ce wa waqafa Maliku inda Zamzama. Imamu Malik dan Anas, Imamu Daril Hijra, ya zo aikin haji ko umra, sai ya tsaya daidai rijiyar Zamzam. Fanada, sai ya ɗaga murya ya kira. Faqala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani faqad arafani, wanda ya sanni ya sanni, wanda kuma bai sanni ba to ya sanni. Nan ba wai shelanta kansa yake ba, a'a, barrantar da kansa yake, yana faɗar matsayinsa ne da aƙidarsa, tunda Maliku Allah ya masa albarka, ya masa almajirai, ya masa mabiya. To irin waɗannan In suka mutu, da yawa mutane sukan ɗebi ƙarya su ta jibga musu. Da haka a nan Maliku ba wai kirari yake irin na 'yan tauri ba, ni ne wani ni, a'a, ba haka ba ne. Ma'ana ku sani, wanda duk yake jin cewa shi almajiri na ne, shi yana tare da ni, to ga matsayata zan faɗa game da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas. To wanda bai san ni ba fuska da fuska, ni ne nan Maliku dan Anas. Anan nadhiru li kulli man hajja hadha albayt. Ni mai gargaɗi ne ga dukkan wanda ya zo wannan aikin haji, ziyarta ga wannan ɗaki mai alfarma a wannan shekara, wa huwa ala bid'a, kuma in dai yana kan bid'a to ya sani, fala yu'anni nafsahu, kada ya ɓata wa kansa lokaci, kada ya wahalar da kansa, batilan, abin da yake yi ɓataccen aiki ne. Ma'ana duk wanda zai tafi aikin haji akan bid'a, to hajijiya ya je, ba aikin haji ya je ba. Kaga in zaka je aikin haji ana yin bita ko a ƙasa irin tamu, saboda son zuciya da yawan malaman bitan nan waɗansu an san bidin-bidima suke yi, ba su ma san me aikin haji ba. Wasu kuma ɓatar da mutane suke yi. A madadin su koya maka aikin haji na sunna, za su rinka baka wasu wurididduka, in ka zo waje kaza zaka ce kaza, kuma ƙarya ne. Wasu ma duk su sa maka shirka a zuciyarka. Ba wai magana su koya ma aikin haji ba ne, fitar da kai daga musulunci suke yi, su sa ka kiran wani Allah ba Allah ba. To amma saboda munafurci irin namu da son zuciya irin namu da cewa ai ƙasa ce, tunda an tara mutane da yawa dole a ɗebo daga can, a ɗebo daga can. Shi addini ba a yi masa haka. Kawai in ka iya ka iya, ka sani ka sani, baka sani ba baka sani ba. Cancanta ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama a koma yin komai akan alfarma. Yanzu dole idan an ce gwamnati ta yi setting kwamiti na malaman bita, misali ta ba da kujera 10, dole sai an ɗebo daga ɗariƙa kaza kaza, daga ɗariƙa kaza kaza, daga ƙungiya kaza, wai a zo a haɗa. Kuma wallahi wannan abin zaka ga abin mamaki, kamar yadda na faɗa, wasu da yawa ba su sani ba, ba su iya ba. Kawai dai saboda dole sai an tafi da kowa, ai zamani ne na siyasa. A addini ba a wannan sakarcin. Shi yasa abubuwan mu da yawa babu ci gaba. Shi yasa kullum a madadin mu gaba baya muke yi, komai mun zama gidadawa. Yanzu kaga maganar education, ilimi, wanda shine ginshikin rayuwar al'umma, amma an lalata ilimi da gangan. Sai a ɗauki 'yan jagaliya, 'yan bangar siyasa, saboda sun bi jam'iyya kaza, sun bi ɗan takarawa ne, to dole sai an ba su ofa, duk sai a tura su ƙauye, wai su ne malaman firamare na ƙauye. Ka je ka tarar duk yaran mutane suke koya shan ƙwaya. Wallahi wani supervisor yake gaya mu, ya ce wani aka tura fa ƙauye wai ya je ya koyar da menene, ya koyar da IRK. Yace wallahi malam gainun bai santa ba, gambaki wallahi bai santa ba.
Ba da lada.
Baya zuwa ma makarantar. Kawai wai dai a sallame shi saboda yayi hidima ta siyasa. To haka ake wannan a ilimi, haka ake a tsaro, haka ake a komai, duk abu masu muhimmanci. Duk abin da makogwaron rayuwar al'umma ce, amma an mai da shi sakarci da lalaci. Kaga ƴan daba an ba su ofa ofa ta aikin soja. Su za su ɗauko bindigogi su taho suna tsaron mutane. A yankinmu kaɗai ake haka, a al'ummarmu kaɗai ake haka. Amma aikin jami'in tsaro aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Kiristoci ba sa yadda su ba lalataccen cikinsu. ‘Yan agajin coci suke ɗaukowa masu kyau, masu rai, masu manufa da kishi, sai su ba su. To shi yasa zaka ga kullum addinin su yana cin gaba, ci gaba. Duk inda ake wani tashin hankali, in aka kai sojojin su ba su da fargaba. Ba su da fargaba. Wannan yana daga cikin cin amanar da da yawa daga cikin 'yan siyasar mu suke mana. Ku ji tsoron Allah. In ma kai batijjani ne, ai a Tijjaniya akwai 'yan agaji. In ka samu ofa ta jami'an tsaro, ka ba 'yan agajinku. Saboda shi ɗan agaji ko ma na menene, an masa tarbiyya akan me? Taimakon al'umma da sadaukarwa. Shine asalin agaji. Ɗan agaji zai zo taro, bai damu da ya ji taron ba, in dai mutane za su ji su natsu, ya tsare musu takalma, ya tsare musu abin hawa. Ko na ina haka ake yi. Shi yasa za ku ga 'yan agajin izala wanda suka shiga aikin jami'an tsaro, in aka yadda kuɗi sai su ɗauka su mayar. Saboda amana. Kuma duk da kuna ganin su babu albashin ko sisi, amma sharaɗi ne ɗan agaji sai yana da aikin yi.
Saboda gujewa son zuciya. Amma kun zo kun ɗauki ofa ta jami'an tsaro, kun ba 'yan daba, kun ba 'yan jagaliya, mutanen da su kansu agaji suke nema, suna buƙatar a tsare su, su za su zo tsaro. Wannan cin amana ne, Allah ya sa mu gyara. Shi yasa matuƙar za mu ci gaba da rayuwa a irin wannan tsari, to ko shakka babu wasu al'ummomin gaba za su rinƙa yi, mu kuma baya za mu yi tai. Wasu suna gaba, mu muna baya. Gwamnati tana da faɗi, ku ba su wasu ayyukan ba waɗannan ba. Amma waɗannan ayyuka masu mahimmanci, makomar al'umma ce fa a gaba. Ilimin al'umma makomarta ne a gaba. Tsaron al'umma makomarta ne a gaba. To duk in ka saba ta gari, me kake tsammanin gaban al'umma zai koma? Ka sunnanta wani sharrin da zaka mutu da shekara 1000 al'umma tana girbarsa ko makamancin haka. Allah ya kiyaye. To da haka Imam Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce duk wanda ya taho aikin haji kuma bisa ga bid'a ba bisa ga sunna ba, to kada ma ya wahal da kansa, kada ya ɓata wa kansa lokaci, wallahi aikinsa ɓataccen aiki ne. Wa mimma kana yunshidu Malikun rahimahullahu, Shehu ya ce yana daga cikin baitin waƙar da Imam Malik kullun yake nanatawa, yake rerawa, wanda malamai sun ce yana yin wannan baitin waƙar ne kullun bayan yayi tahiyatul, yayi kaffaratul majlisi. Idan ya gama karantar da Muwaɗɗa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kaffaratul majlis zai tashi, to sai karanta wannan baitin. Shi baitin yana karanta shi ne kamar guzuri ya shiga kunnen ɗalibai su tafi da shi. Kun san a ƙa'ida ta koyarwa, ɗalibi kalmomin ƙarshe na malaminsa sukan tsaya a me? A zuciyarsa. Shi yasa za ku ga yara a makaranta in an kusa tashi sai a yi musu wasu waƙoƙi da wasu abubuwa wanda ake so su je su ci gaba da yaɗawa a gari ko kuma su riƙe su ci gaba da aiki da su. To Maliku yakan ce wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri almuhdathatul bada'i'u. Yakan ce wa khairu umuri dini, mafi alherin al'amuran addini, ma kana sunnatan, shine wanda aka dora akan sunna. Wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amura kuwa, almuhdathatul bada'i'u, su ne fararun al'amura, bid'o'i. Anan Imam Malik yayi iktibasi ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa khairul huda huda Muhammad, ko kaga shine wa khairul umuri menene ma kana sunnatan. To sannan wa sharrul umuri muhdathatuha, shine Maliku a nan ya ce wa sharrul umuri almuhdathatu albada'i'u. Wa qala ash-Shafi'i, Imam ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris ya faɗa ya ce laysa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama illa ittiba'uha, ba wani ƙari da sunnar annabi take buƙata a wajen kowa, abin da sunna take buƙata kawai biyayya. Duk abin da kake da buƙata sunna ta yi maka. In zikiri ne kowane iri kake buƙata, annabi yayi. Zikirin farin ciki ne, na baƙin ciki ne, na nema ne, na neman tsari ne, na kwanciya ne, na tashi ne, na cin abinci ne farko, na ƙarewa ne, na shiga gida ne, na fita ne, duk wani motsinka in dai ana buƙatar kai zikiri a wajen, to annabi ya yi shi. Da haka yanzu ba wai ka zo kai mana sabon zikiri ake buƙata ba, ka bar mu mu bi wanda aka yi mana. To amma wannan raba hankali da janye hankalin al'umma da ake cutar ta ake yi. Manzo Allah ya koyar da kai zikirin da zaka yi, wani ya zo ya kakaba maka nasa, ka bar na annabin ka koma kana ta nasa, shi kuma Allah ba aiko maka shi yayi ba. A lahira ma la zana zai ba, ba za ka gan shi ba. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yasaddaun. Da alkiyama ta tashi kowa maɓuya yake nema, baya so ku haɗu. Yawma yafiru al-mar'u min, dan kada wata matsala ta haɗa ku da shi ka shaƙe shi. To da haka Imamu Shafi'i ya ce abin da sunna take buƙata daga wajen kowa shine biyayya, amma ba kirkira ba. Wa kana Abu Hanifa rahimahullahu, Imamu Abu Hanifa Allah ya ji kansa da rahama ya kasance ya kulu yana cewa alaikum bil athari wa tariqati salafi, ku yi riko da hadisi da tafarkin sahabbai. Alaikum bil athari wa tariqati salafi. Wa haka Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbali ya hakaito, kala ya ce kuntu yawman ma'a jama'atin tajarradu wa dakhalu al-ma. Wata rana na kasance tare da taron wasu jama'a, Tajarradu, suka tube tsirara, wa dakalul ma'a, suka shiga ruwa dan su wanka, irin dai al'adar da ake yi a karkara na idan ana tafiya sai kaga an tube, in an zo gefen ruwa kowa ya kama wanka, ba ruwan kowa da kowa, kuma an yi tsirara. To Imamu Ahmad ya ce wata rana ina tare da wasu mutane sai na ga sun yi haka. Fasta'maltu alhaditha, ni ko sai na aiki da wani hadisi wanda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammama illa bi mi'zar. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to kada ya shiga ɗakin wanka sai da gyauto a jikinsa. An gane ko? Da haka Imamu Ahmad ya ce walam atajarrad, sai ni ban yi tsirara ba. Fara'aitu tilkan lailata, da kwana kwanta a wannan dare bacci sai ne mafarki, sai na ga ƙa'ilan ya ƙulu, wani mutum ya zo yana cewa ya ƙulu li, yana ce da ni, ya Ahmadu abshir, kai Ahmad albishirinka, fa inna Allah qad ghafara laka bisti'malika sunnata. Duk zunubanka Allah ya yafe ma saboda kai aiki da hadisi ƙwaya ɗaya, sunna ƙwaya ɗaya. To ina kuma a ce duk rayuwarka da sunna kake aiki gwargwadon iko. Ina fata an gane. Abinda kawai kake da buƙata shine ikhlasi, tsantsance niyya, duk abin da zaka yi zama kai me dan Allah. To matuƙar kai haka, in dai kana kan tafarkin sunna, marabarka da mutuwa shine aljanna, shine ka mutu insha Allah. Yace wa ja'alaka imaman, kuma Allah ya sanya ka zaka zama shugaba, yuqtada bika, za a yi koyi da kai a duniya, kuma gashi ta tabbata. Imam Ahmad ya ce qultu, sai nace man anta, waye kai to me mun wannan albishir? Qala Jibrilu, ya ce ni ne mala'ika Jibrilu. To a nan kaga a mafarki ne, kada wani ya zo ya ce Imam Ahmad ma ya ce an masa wahayi. A'a, kuma a nan ba wata sabuwar shari'a ya kawo mana ba, bai zo mana da sabon zikiri ko sabon hadisi yayi, Jibril ya zo yayi masa albishir. Ba wani hukunci da ya zo mana da shi sabo, domin ka'idar mafarki in kai sai an auna shi da shari'a, in ya dace da shari'a sai a yadda, ba dan mafarkin ba dan shari'ar. In ku ya saba da shari'a to ko mafarkin waye ba hujja ba ne. Mafarkin annaba ne kaɗai yake zama hujja, domin mafarkin annabawa wahayi ne. Amma mafarkin kowane irin malami ne a duniya zai iya daidai, zai iya me kuskure, kamar yadda shi ma malamin a farke ma zai iya daidai, zai iya me kuskure, ballantana a mafarki. Da haka idan ka ce kaga kaza a mafarki, sai a gwada ya ci karo da shari'a a zahiri. In ya ci karo sai a ce to riƙe mafarkinka, ba a buƙata, shari'a ta ishe mu. Kuma zai iya yiwa shedan ne ya zo maka, domin kai ba ma'asumi ba ne, ina fata an gane. To sannan wannan abin da Imam Ahmad ya faɗa wanda ya gani a mafarki ya faru ko bai faru ba? Gashi ya faru. Allah ya sanya shi ya zama shugaba wanda ake koyi da shi, domin mazhaba ce da shi, mazhabarsa tana daga cikin mazhabobi guda huɗu wanda duniyar musulunci suka yarda da ita. Mazhabar Hanabila ta Imam Ahmad ɗan Hanbali. To da haka wannan yana daga cikin fa'idar bin sunna. Qultu, Shehu ya ce nace wa ala hadha sabili, bisa ga wannan tafarki ne, a anil mubalagata fi ittiba'is sunna, ina nufin kaiwa makura da ƙure maleji wajen bin sunna, wajtinabil bid'a, da nisantar bid'a. Kana jami'us sahabati wat tabi'ina wa tabi'ut tabi'ina ridwanullahi ala jami'ihim. Duk akan haka sahabbai suka rayu, duk akan haka tabi'ai suka rayu, duk akan haka tabi'ut tabi'ina suka rayu. Sunna dai, sunna dai. Duk wani abu da ka sani ba a same shi ba sai bayan shuɗewar waɗannan zamanan guda uku sannan aka same shi. Duk wata fitina sai bayan tabi'ai sannan ta fara faruwa a duniya. Da haka duk wanda zai zo ya ce maka sunna baƙuwa ce, ƙarya ne. Tasa bara gurbiyar aƙida ita ce baƙuwa. Domin duk wata aƙida da ka sani a duniya a yau, faɗin manzon Allah alaikum bi sunnati ta gabace ta. Ta gabace ta. Da haka Shehu ya ce wa hum alladhina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wayannan zamanan guda uku su ne kuwa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu shaida bil fadilati, da fifiko, bi qaulihi, cikin faɗin sa, Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamani shine zamani na da na rayu a ciki, sai masu biye musu, sai masu biye musu. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin Sahih Bukhari. Wa qala fil madkhali, Ibn al-Hajj ya faɗa a cikin littafin al-Madkhal, an gane ko? Yace wanzuru ila hikmati shari'i salawatullahi alaihi, ku lura da kyau da hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fi hadhihi alquruni, dangane da yaban da yawa waɗannan zamanna guda uku, kaifa khassahum bil fadila, ta yadda ya keɓance su da falala, duna ghairihim, koma bayan wasunsu. Wa in kana ghairuhum min alquruni fi kathirin minhum albaraka, tare da cewa da yawa daga cikin karnin da ba na sahabbai ba, ba na tabi'ai ba, ba na tabi'ut tabi'ina ba, su ma akwai alherai mai yawa tattare da su, wal khairu da albarka. Yace lakin, amma duk da haka, ikhtassat bi tilka alqurun, albarka da fifiko ta fi keɓantuwa da waɗancan zamunna, bi maziyatin, da ƙaruwar falala, la yuwarithuhum fiha ghairuhum, ta yadda babu wani wanda yake iya kafaɗa da kafaɗa da su a cikin haka. Wahiya anna Allah azza wa jalla, shine ta yadda Allah mai girma da buwaya, khassahum li iqamati dinihi wa ila'i kalimatihi, ya keɓance su da tsayar da addininsa da kuma ɗaukaka kalmarsa. Duk wata gwagwarmaya ta kafuwar musulunci da sa foundation ɗinsa an yi ne a wancan lokacin. Ba don jajircewarsu ba da taimakon Allah na kafa foundation mai kyau na musulunci da suka yi, da yau abubuwa ba haka suke ba. To da haka wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bance su da wancan yabo da wancan falala. Da haka Shehu ya ce fal qarnul awwalu, kun ga zamanin farko shine na Annabi, khassahumullahu bi khususiyatin, Ubangiji ya keɓance su da wata daraja, la sabila li ahadin ayyal haqa gubara ahadihim, ba wani ɗan adam a duniya da ya isa ya kamo ƙurar su ma, fadlan an amalihim, ballantana yayi aiki irin nasu. Kaga ƙurar su ma baka isa ba, ballantana ka cin musu. Li'anna Allah azza wa jalla khassahum bi ru'yati nabiyhi, domin mutanen wannan zamani Allah ya ba su daraja ta ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sune sahabbai alaihi salatu wassalam, wa mushahadatihi, kuma sun yi ido da ido da shi, wa nuzulil qur'ani alaihim, kuma su ne qur'ani ya sauka lokacin suna da rai. Duk wani labari da zaka ga qur'ani ya bayar ko magana da zai kai tsaye da mutane, to da su ake. Gaddan tariyan, lokacin qur'anin ya sauka da dumudumin sa, an gane ko? Yatalaqawnahu, sukan karɓi qur'anin min fin nabi, daga bakin Annabi kai tsaye, ana ayoyin da dumudumin su da zafi zafin su. Hina yatalaqahu min fi Jibril, daga Annabi ya karɓo daga bakin Jibril sai ya zo ya gaya musu, su kuma sai su karɓa daga bakinsa kai tsaye alaihi salam. Wa khassahum bil qitali bayna yaday nabihi, kuma Allah yake banci sahabbai ta hanyar su ne suka yi yaƙi tare da Annabi, wa nasrihi, suka taimake shi, wa himayatihi, suka bashi kariya, wa izlalil kufri, su suka kaskantar da kafirci, ko Allah ya kaskantar da kafirci da su, wa ikmadihi, ya bice hasken kafirci da su, wa raf'i sataril Islami, kuma da su ne Allah manaril Islam, Allah ya daga hasumayar musulunci, wa ila'ihi, kuma ya kai shi kolin koli, wa hifzihim ayil qur'ani, kuma suka haddace ayoyin alqur'ani, allazi kana yanzilu nujuman nujuman, wanda yake sauka curi curi. Fa ahalahumullahu lihifzihi, Allah ya tattale su dan tsara Qur'ani, domin ba dan Allah yayi amfani da kwakwalansu wajen haddace Qur'ani ba, da Qur'ani yanzu bai zo mana ba. Hatta lam yadhi minhu harfun wahidun, har sai da ta kai daidai da harafi ƙwaya ɗaya na Qur'ani bai salwanta ba saboda jajircewa waɗannan sahabbai. Fa jama'uhu, suka haddace Qur'ani, wa yassaruhu, sannan suka sauƙaƙa isowar saliman ba'dahum, ga wanda suka zo bayan su.
Su suka zo suka shiga duniya, suka yi ta karantarwa, suka bubbuɗe manya-manyan makarantun Qur'ani a duniya. Sannan su suka rubuta shi tare da wahalar rubutun a lokacinsu da wahalar kayan rubutun, amma duk da haka suka dage, suka jure, suka rubuta, duk dai don su iso mana da shi. Wa Fathul bilada, kuma su ne suka yi ta buɗe garuruwa suna kai musulunci zuwa gare su. Wal aqalima, da sassa, lil muslimina, na sauran musulmai. Wa mahadu lahum, suka shimfiɗa wa musulmai musulunci ta yadda ya isa gare su, ta yadda su kuma za su taka su tafi akai. Wa hafizu ahaditha nabihim, kuma su suka haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk dan su kawo mana. Fi sudurihim, a cikin kirazansu. Wa athbatuha, kuma suka tabbatar da ita alama yambagi, kamar yadda ya kamata, min adamin lahani, ba tare da kusakurai ba, wallagati, da kuma yashashen zance, sa wani abin da ba a ciki ba, wasahawi, da rabkanwa, wal ghaflati, da gafala. Thumma qala ba'da kalamin, sannan sai ya ci gaba da faɗa bayan dogon zance, yana nufin Ibn al-Hajj a cikin littafin Al-Madkhal, ya ce falamma ammadau lisabilihim zahirina, bayan sun shuɗe akan tafarkin nan nasu, ɗahirina ko zahiri, ɗahirina, suna tsarkaka, aqibahum tabi'una, sai tabi'ai suka biyo bayan su, su sahabbai kenan, tabi'una lahum, masu biye musu, sai suka biyo bayan su. Fajama'u ma kana min al-ahadisi muftariqan, da haka sai suka tattara hadisai waɗanda suke sun wawwatsu a duniya, suka tattaro mana su waje guda. Abin da ya faru, kamar yadda muka sani, bayan Annabi ya bar duniya, sahabbai sun ki zama a Madina. Suka ce ba za mu iya zama a Madina muna zaune a cikin ta ba ma ganin Annabi ba, ba za mu iya ba. Misali Bilal, Sayyidina Bilalu, an yi bayan Annabi ya bar duniya ya ci gaba da zama a Madina, ya ci gaba da kiran sallah, ya ce wallahi ba zan iya kirawa wani sallah in ga ba Annabi ba ya fito, ba zan iya ba. Da haka Bilal ya bar Madina ya tafi garin su. Da yawa daga cikin sahabbai kuma suka ce tunda Annabi ya ce mu isar masa da wannan sako ko da aya ɗaya ce, mu ba mu ga ta zama ba. Wasu suka shiga Turai, wasu suka shigo Afirka, suka tafi suka ci gaba da yada addini. Amin. Da haka wannan yasa wannan sahabban da suka watsu a garuruwa, to shine silar watsuwar hadisai a duniya. Zaka ji wani hadisin a ce maka mutanen Sham ne suka san shi, daga wajensu aka rawaito, saboda sahabin da ya je wajensu Sham shi ya karantar da su. Shi yasa Imamu Malik shi bai taɓa barin Madina ba in ba aikin haji ba. Maliku bai taɓa zuwa ko ina ba. A Madina aka haife shi, a Madina ya karatu, a Madina ya karantar, a Madina ya mutu. Sau ɗaya ya taɓa yin tafiya ya bar Madina ya je Maka aikin haji. To shi yasa lokacin da Imam Malik ya rubuta Muwadda, hadisan Annabi ne ya tattara. To shugaban ƙasa na lokacin, Haruna Rashid, ya ce da shi ka ba mu Muwaɗɗarka ta zama constitution, mu tuttura ta dukkanin sauran biranen musulunci irin su Kufa, irin su Basara, irin su Iraki da sauransu, a ci gaba da hukunta mutane da abubuwan da ke ciki. Sai Imam Malik ya ce a'a, ban yadda ba. Ya ce saboda sahabbai sun watsu a duniya, kuma kowane sahabi ya tafi da hadisan da ya ji daga Annabi, kuma wannan hadisan gaskiya ne. Ni kuwa ban ga sahabbai ba sai iya wanda suka zauna a Madina suka karantar da malaman Madina suka karantar da ni, da haka iya hadisan Madina na ji. Yanzu idan aka kai Muwadda wata jiha, kuma a waccan jihar an yi wani sahabi ya zauna ya karantar da mutane a wajen, kuma abin da ya karantar daidai ne, kuma sai abin da na rubuta a Muwadda ya ci karo da nasa, in ka ce a bar nasa a ɗaunawa, ai ba kai daidai ba. Da haka ƙa'ida shine dukkanin sahabbai a duk inda suka je, abin da suka faɗa daga bakin Annabi ne, ai ƙoƙari a tara a waje ɗaya, al'umma ta amfana. To wannan yasa malaman musulunci suka yi ta yawo suna bibiyar garuruwan da sahabbai suka zauna, suna gamuwa da almajiransu, suna jin hadisansu, suna rubutawa. Har aka rubuta masanid, aka rubuta musannafat da makamantansu. To da haka Shehu yake cewa fa jama'u ma kana min al ahadithi muftariqan, suka tattaro duk abubuwan da suka wawwatsu a duniya na hadisai. Wa baqiya ahaduhum yarhalu fi talab al hadisi al wahid, har sai da ta kai tabi'i ɗaya yakan yi tafiya dan neman hadisi ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, fil mas'alati al wahida, game da mas'ala ƙwaya ɗaya tilo, Ash-shahra wash-shahrayn, sai ya tafiya a ƙar tafiyar wata ɗaya ko wata biyu dan jin hadisi ɗaya. To amma ga mu a gidajenmu ake karantar da hadisan, bai fi taku biyu ba, amma ba za mu iya zuwa ba. Amma su fa jarumtakar su, mutum sai ya tafi daga nan ya je Lagos ko ya shiga Kwatano ko Togo ko kaza, ba dan oda ba, kawai ya ji labarin wani sahabi ya rayu a wajen ya karantar da wani hadisi. A madadin ya zauna kawai a ce masa wane ya ji ga wane jita-jita, gwanda ya je ya jiyo. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud wata rana yake faɗa, yace na tabbatar a yau babu wanda ya kai ni sanin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa. Yana gaya wa almajiransa da suke rayuwa tare da shi, sai ce kuma wallahi da a ce akwai wani mutum a duniya da na san ya san wata magana ƙwaya ɗaya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ni ban santa ba, kuma abin hawa zai iya kai ni wajen wannan mutumin, ko rayuwata za ta ƙare sai na je na jiyo na dawo. Wannan yana nuna maka yadda suka ɗau abin da muhimmanci, domin duk abin da za ka yi doguwar tafiya dan shi ya nuna ka damu da shi, ya nuna abin yana da muhimmanci a wajenka. To wannan ya faru ne tun daga zamanin tabi'ai da atba'ut tabi'in har zuwa ƙarshe. Daga nan aka fara samun arrihila fi talabil hadith, tafiya tattaki mai nisa dan aje a jiyo hadisi, dan a zo a karantar, kuma dan a sani a bautawa Allah da shi a samu tsira gobe kiyama. Wa dabatu amra shari'ati, suka lura da al'amarin shari'a, suka yi mata daurin butan malam, suka tirke ta. Duk wani abu da shari'ar musulunci take da buƙata wanda annabi ya koyar, sai da sahabbai suka lalubo shi, suka rubuta shi, suka tabbatarwa da al'umma da za ta zo baya shi don su amfana. Atamma dabtin, mafi cikar kiyayewa. Wa talaqqaw al-ahkama, suka karɓo hukunce-hukunce daga sahabbai dan su ma su isar ga 'yan bayansu. Wa tafsira, suka jiyo tafsirin Qur'ani cikakke daga bakin sahabbai, min fi sahaba, daga bakunan sahabbai ridwanullahi alaihim, yaddar Allah ta ƙara tabbata gare su. Misli Ali ibn Abi Talib, kamar misalin Sayyidina Ali dan Abi Talib, an gane ko, wa ibn Abbas, da irin su Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Wa kana Ali ibn Abi Talib yaqulu, Ali ibn Abi Talib ya kasance yana cewa saluni, ku tambaye ni, ma dumtu baina azhurikum, matakar ina zaune tsakankaninku, fa inni a'rifu bi aziqqati samai mimma ana arifun bi aziqqati al-ardi, domin na fi sanin lungu da saƙon sama sama da yadda na san lungu da saƙon ƙasa. Me yake nufi da lungu da saƙon sama? Wahayi. Wahayi ba ana nufin sama akwai lungu Aliyu ya sani ba, to yaushe je? Ba wannan ake nufi. Abinda ake nufi da lungu da saƙon sama, wahayi. Na fi sanin Ƙur'ani sama da yadda na san lungunan Madina. Da aka yake cewa duk abin da kuke so ku tambaya game da addini ku tambaye ni. Na fi sanin addinin nan sama da yadda na san garin da aka haife ni. Aliyu yake faɗawa almajiransa wannan. Wa qala alaihi salatu wassalam ibn Abbas, manzo Allah da kansa ya faɗa yana mai bada shaida da awad ga Abdullahi dan Abbas, yace tarjumanul Qur'an, shine tafintan Qur'ani. Idan aka ce tafinta, masanin ciki da waje, duk wani surƙuƙiya da wani lungu da saƙo na Qur'ani, manzo Allah yace Abdullahi dan Abbas ya san shi. Abinda wannan yake nunawa, annabi ya masa shaida, kuma lallai duk abin da ya zo daga gare shi to abu ne wanda yake janu, abu ne wanda yake mai kyau a karɓa da sunan addini. Faman laqiya misla haula, to ko duk wanda ya gamu da irin waɗannan mutane da annabi ya karantar kuma ya ba su shaida, kaifa yakunu ilmuhu wa kaifa yakunu haluhu wa amaluhu? Ya kake tsammanin iliminsa zai kasance, ya kuma kake tsammanin halinsa zai kasance, kuma ya kake tsammanin aikinsa zai kasance? Ai sai ya zama na daban. Me ya ba wa sahabbai daraja ne? Rayuwarsu da annabi. Idan ka ce sahabbai ba su da daraja, ba su ka taba ba, ka taba? Annabi. Kamar cewa kai annabin bai da daraja. Domin a ka'idar rayuwa ba wai annabi ba, duk mai daraja in an zauna da shi me ake tsammanin za a samu? Daraja. Sai ka ce sahabbai ba su da daraja, to kana so ka taba ubangidansu ne. Shi yasa Ibn Hajar, Ibn Hazm a cikin littafin Al-Fasalu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, an masa tambaya game da shi'a masu zagin sahabbai. Wata rana sun yi debate da wani Bayahudi, yace madalla da ku ba dan kun ce Annabi Uzairu dan Allah bane.
Irin shagube ne Ibn Hazm yayi wa Bayahuda, yace madalla da Yahudawa, matsalar ku kawai kun ce Uzairu dan Allah ne. Sai shi ma Bayahudan yace madalla da musulmi kuma, ba dan a cikin ku akwai masu cewa Isa dan Aliyu Allah bane. Eh, aqida shi an ce akwai allantar da Sayyidina Ali. Ibn Hazm yace sai na rasa yadda zan yi in fita daga wannan sarƙaƙiya da aka jefa. Yace sai na ce to wallahi ka sani waɗannan mu a cikin mu ba musulmai bane, irin kuma muke kallon su. To shine yake cewa musulmi ba za su taɓa fita daga ruɗu ba sai sun yarda da cewa duk wanda ya zagi sahabban annabi ba musulmi bane, saboda duk wanda ya zagi sahabbai asalin addinin ya sa madoki yake dokewa. Waɗanda su suka kawo sallah, su suka kawo alwala, su suka kawo kaza, su duk wani abu da zaka yi a addinin nan fa daga bakin su zaka ji. Yanzu ka ɗauki Anas ɗan Malik da wasu suke ta ƙoƙarin sai sun rusa su ce ma babu shi, wallahi ba za ka iya sallah ba Anas ba, saboda ba yadda za a kai sallah ba hadisin Anas. Ka ɗauki Nana Aisha da wasu suke zagi, wallahi ba za ka taɓa addinin nan ba Aisha ba. To a ce an ɓata ma Anas, an ɓata Aisha, abin nufi duk hadisan su a kwashe su a fitar, to ya addinin zai yi? Ba zai yi ba. Saboda su waɗannan sahabban zakakuran cikin su su ne waɗannan wanda an tabbatar da addinin dole ba zai yi ba sai da su, sai da ruwayoyinsu, sai da karatuttukansu. Saboda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya killace wa su, shi kuma ya tajibga musu saƙon, su kuma suka zo suka isar ga baya. Haka ake ta ɗaukowa ana ta kaiwa. To duk mutumin da yake so ya lalata addinin sai ya tattaɓa su, shikenan magana ta ƙare. Ba yadda za a yi, ba ca muka yi su sharuɗan addini ba ne, amma ganin damar Allah ne. Ai ko ba annabawa Allah zai iya isar da addininsa. To amma me yasa Allah? Saboda yana komai da sababi, yana mu'amalantar bayi da irin damar da ya ba su. Allah zai iya kosar da kai ba abinci, amma kawai ka ji cikinka ya koshi baka ci tuwo ba, baka more ba. To kai a matsayinka na ɗan adam, in dai ba taunan nan kai ka haɗiya ba, shine ka koshi. To sai Allah yake mu'amalantar ka da irin ɗabi'a taka ta ɗan adam. Shi yasa Allah da ya ce da annabawa ku yaɗa addini, ku yi jihadi, ku yi kaza, sai ya ce zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum. Haka naga dama, da naga dama kuma zan yi aiki na babu ku. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, sai dai so muke mujarraba shashin ku da shashi. To da haka sahabban nan ba wai cewa muke maka su ne addini ba, amma Allah ya girmama su, yayi amfani da su, ya tattale su dan addinin. In ka taba su addinin ka taba. In ka taba su addinin ka taba. Anas ba wanda ya san Anas in ba dan zaman sa da Annabi ba, in ba dan hadisansa ba. To shikenan lokacin da kake taba Anas, ko ka sani ko baka sani ba, Annabi kake so ka taba, hadisan kake so ka taba. Ina fata an gane. To wannan shine. Da haka shehu yake faɗar irin baiwar da Allah ya yi wa sahabbai na zama da Annabi. To su kuma tabi'ai sun samu tasu darajar sakamakon zama da sahabbai. Su ma tabi'u tabi'in sun samu tasu darajar ne sakamakon zama da me? Tabi'ai. To haka dai, haka dai, haka dai har alkiyama ta tashi.
Ba da lada.
To wai gani nake kuɗi yadda muka ja a guje za mu samu gaba kuwa. Eh? Babu gaba gaskiya, tafiyar ta yi nisa. To shikenan shehu yace fa hasala lil qarni thani nasibun wafirun aidan. Hakanan zamani na biyu su ma sun samu kaso cikakke har ila yau fi iqamati hadha ad-din, wajen tsayar da wannan addini, wa ru'yati man ra'a bi aini ra'sihi sahiba shari'ati, kuma sun samu daraja ta ganin wanda ya ga da idansa ma'abucin shari'a. Ma'ana su tabi'ai sun samu darajar ganin sahabbai, wanda su kuma sahabbai sun ga mai gayya mai aiki. To wannan darajar da Allah ya wa tabi'ai kenan dangane da rayuwarsu da suka riska da sahabbai. Salawatullahi wa salamu alaihi, amincin Allah ya ƙara tabbata ga ma'aiki. Bali zalika kanu khairan min alladhina ba'dahum, saboda haka ne su tabi'ai suka fi alheri sama da wanda suka zo bayan su, domin su sun ga sahabbai, sahabbai kuma sun ga annabi. Su fa sahabbai sun ga idan da shi kuma idan ya ga annabi. Da haka ku akwai alkhairi ko shakka babu. Ba yanzu ba wai sahabin da ya ga annabi ba, Inda za a ce zaka ga raƙumar da ta ɗauki annabi, daraja ce. Yanzu da a ce zaka ga wajen da annabi ya zauna, ganin wajen kawai daraja ce. Ina fata an gane. To wannan shine darajar da Allah subhanahu wataala ya tabi'ai, su kuma ya haɗa su da sahabbai. To sai mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi thumma aqabahum at-tabi'una lahum wa hum tabi'ut tabi'in har izuwa ƙarshe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.